Yayin da ake tsaka da tafiya a cikin wani babban jirgin ruwa, sai ya samu matsalar lalacewar injinsa a tsakiyar teku. Nan da nan sai masu jirgin suka taru cikin tsananin damuwa, suka aika aka kira musu manyan ƙwararru da injiniyoyi masana injin jirgin ruwa. Suka shiga duba injin jirgin ɓangare-ɓangare, suna ta faman ƙoƙarin ganin sun gyara shi, har suka ɗauki tsawon sa'o'i masu yawa, amma duk da haka ba su samu nasara ba. Daga ƙarshe, sai ɗaya daga cikinsu ya ba da shawarar a kira wani tsoho wanda aka san shi da tsohuwar ƙwarewa tun tale-tale wajen gyara jiragen ruwa, domin ko ya shafe tsawon duk rayuwarsa yana aiki a tsakankanin injinoni da ƙarafa. Sai tsohon ya iso ɗauke da tsohuwar jakar kayan aikinsa, sannan ya fara duba injin jirgin cikin nutsuwa da mai da hankali. Ya riƙa kallon kowane ɓangare na jirgin, yana taɓa wasu sassa, yana kuma sauraron sautin injin kamar wani wanda suke tattaunawa da shi. Mutane biyu daga cikin masu jirgin suna tsaye suna kallonsa cikin jiran tsammani, suna mamakin abin da wannan tsoho zai iya yi alhalin wasu sun kasa. Bayan wasu ‘yan mintuna da ya shafe yana bincike mai zurfi, sai ya sa hannu cikin jakarsa ya fito da wata ƙaramar guduma. Ya matsa zuwa wani sashi na musamman a jikin injin jirgin, sai ya daki wajen a hankali sau ɗaya. Nan take sai injin ya farfado ya fara aiki kamar ba abin da ya taɓa faruwa. Tsohon ya yi murmushi cikin nutsuwa ya mai da gudumar cikin jakarsa, sannan ya yi tafiyarsa. Bayan mako guda, sai takardar kuɗin gyaran jirgin ta isa gaban masu jirgin, kuma adadin kuɗin da aka buƙata dala 10,000 ne. Suka yi matuƙar mamaki suka ce, "Ta yaya haka zai yiwu? Ai bai yi komai ba sai dukan injin da ya yi sau ɗaya da guduma." Sai suka rubuta masa wasiƙa, suna roƙonsa ya aiko musu da cikakken bayanin kuɗin gyaran injin jirgin. Sai ya aiko musu da amsa: Dukan injin da guduma, dala 2. Sanin yadda za a buga, dala 9,988. Ku fito mana da darasa da kuka ɗauke cikin wannan labari.